Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, a daidai wannan rana ta Alhamis, 19 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya daidai da 29 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, tare da ɗan uwa abokin aiki
Yusuf Shehu Lukoroto. Jama'a masu kallon, barkanmu da wannan safiya. A yadda muka wayi gari lafiya, Allah ya sa kuma mu wani lafiya. Alkarin da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita, ka kare mu daga dukkanin sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, kowa da kafofin neman sa, to Allah ya buɗa masa, ya sada shi da alkhairi. A masu kallon, yanzu kuma lokaci ne da za ku ƙara gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin kallon yadda shirin namu zai kasance a cikin wannan safiya cikin yardan Allah. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a gaban akwatunan talabijin ɗinku. Ya ta da fatan an tashi lafiya.
To Lukuwar, barkar haka, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya gajiyan hanya?
To wallahi mun gode Allah. To yanzu kuma kai tsaye kusan akwai batutuwa da dama da za mu leƙa mu gaida ta ka, inda dole mu waiwaye a dan tahiya mu duba wato zanga-zangar da ƙungiyar kwadago ta yi ta kwanaki 2, da dai a hukumance ta kwana ɗaya kawai aka yi, ta soke gudanarwa ta kwanaki 2, amma wasu sun hito. Za mu duba kuma bayan wannan zanga-zanga, mu duba yadda Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya ƙara wato ɗaga kuɗaɗen ruwa da yake caza daga bankuna na gudanar da harkokin kasuwanci a Najeriya, a dai lokacin da kuma ita gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin ganin ta sauƙaƙa rayuwar 'yan Najeriya, musamman ma rage tsadar farashin kayayyaki da ake fama da ita. Sannan a batu na uku, za mu duba mu ga yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince wato a ƙaddamar da wannan rahoto wanda ake ce ma Oronsaye Report a turanci, wato rahoton nan da ya nazari kan yadda za a haɗe ma'aikatan gwamnati daban-daban, a haɗe su wuri ɗaya, wasu kuma a soke su don rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wajen gudanar da al'amura, a dai lokacin da gwamnatin ke koka ga wato da cewa lalita ta yi ƙasa, ga kuma basussuka ana biya, ga 'yan ƙasa na ci gaba da kokawa kan matsin rayuwa da ake fama da shi a ƙasa. Za mu duba mu ga haɗa wa'annan ma'aikatu da kuma soke wasu don rage kuɗaɗen gudanarwa zai haifar ɗa mai ido, ko dai kamar wadda wasu ke suka da ƙalubalantar cewa wannan ba shi ba ne abin da ya kamata a yi, an bar dukan wato jaki ne ana bugun teki. Sannan a batu na huɗu, za mu duba yadda ƙasar Qatar ta yi amai ta lashe bayan da Najeriya ta buƙaci ƙasar ta zo a kulle yarjejeniya ta kasuwanci da kuma ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da farko ƙasar ta yi watsi da wannan buƙata ta Najeriya, ta ce ba za ta gana da shugaban ƙasar ba, kuma ba za ta kulla wata wato yarjejeniya ta kasuwanci wadda ake cewa business forum a turanci. Amma daga baya kuma ƙasar ta karɓa wato kiran da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewa to ya je ƙasar a tattauna. Za mu leƙa mu ga shin kimar Najeriya ce ke zubewa, ko Najeriya ta yi raɓewar da Hauwa za ta buƙaci ta gana da wata ƙasa ko ta kulle yarjejeniya da ita, ta ce ita ba ta buƙata. Za mu leƙa mu ga shi wannan batu. Sai batu na biyar shine yadda wato masu harkokin gine-gine suke neman wato suka sauya akalarsu daga buƙata ta siminti, ganin yadda simintin ya tsula ɗan karen tsada, suka koma kan wasu harkokin ganin an cimma manufa ta gine-gine, inda ake bayyana cewar yanzu fa siminti bai taɓuwa. Sai batu na shidda kuma, za mu duba yadda wato yanzu haka yau yau ɗin ake shirye-shiryen rufe layukan waya kusan miliyan 11 waɗanda ba haɗa lamba saboda lamba nan ta zama ɗan ƙasa da ake cema NIN. Za mu leƙa muga ƙirƙiro da wannan lamba ta NIN ta taimaka wajen tabbatar da tsaro a harkokin yanar gizo da ma taimaka wajen maganin matsalar tsaro da sauran abubuwan da suka shafi yanar gizo, ko da ita ma bata haifar da mai ido ba. To Shehu Lukuro, ka ji batutuwan da muka ɗauka.
To iya ta.
Yana da kyau duka mu leƙa mu ga da ta kaya, mu ji kuma abubuwan suke.
Eh, haka yake.
To kaji, bari mu duba batun farko. Ka ga zanga-zangar da aka yi ta ƙungiyar kwadago kusan kwanaki 2, daidai a hukumance za mu iya cewa ta kwana ɗaya ce, saboda an yi ta ta kwana ɗaya, ita kuma uwar ƙungiya ta ce to kwana ɗayan an soke, sun ba gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 su je su magance wannan tsadar rayuwa. Ya kake ganin zanga-zangar da aka yi ta nuna wato adawa da tsadar rayuwa da ake fama da ita, musamman don gwamnati ɗauki mataki, ta haifar da mai ido, ko za a iya cewa ba ta da wani amfani?
Eh, to in ka koma baya ka kalli yadda ita wannan ƙungiya ta gamayar ƙungiyar kwadugo na ƙasa, a wanda a duk lokacin da ike dama ita ƙungiyar zaka ga karfinta ta jingina ne akan tana wakiltar ma'aikata, walau ma'aikatan gwamnati ko.
Ko kuma ma'aikata wanda suke irin aiki a kamfanoni da sauransu haka, wanda ike dama ta gini ne akan in wani damuwa ya zamanto ya faru tsakanin ma'aikata da gwamnati, to ita ne take kai komo tsakanin, wato ita na shiga tsakani na abin da ya shafi nema ma ma'aikata haƙƙi.
Na kamfanoni.
In kuma ya kai ga wato abin ya ci tara, to shine kamar yadda doka ta ba da dama cewar to za a yi wani tsari wanda yake cewar za a kira waɗannan ma'aikata ko wakilansu daga ɓangarorin mabambanta da ke faɗin ƙasar nan domin a zo a taro a babban birni ko kuma in ya kai ga har ma wato jihohi kenan, domin a gudanar da zanga-zanga, amma menene na lumana, wanda za a janyo hankalin gwamnati.
A nuna fushi.
Wasu lokutan ma za ka ga har aikin gwamnatin ma akan iya dakatar da shi saboda ƙarfin da wannan ƙungiya take yi. To yawanci za ka tsaya ka kalla wato zanga-zangan da ya gudana a bayan waɗannan ne, amma na wannan karan sai zamanto ya sha bamban. Wannan wato me yake cewa ne, hantsi leƙa gidan kowa. Domin misali ana magana ne na abin da ya shafi wato matsin tattalin arziki da halin haƙula'i da al'umman ne, tsadan farashin kayayyaki da fatara da yunwa, wanda yake cewar akwai guraren da yake duk irin wannan abin ya taso ba za ka riƙa jin muryarsu ba.
Tsadar farashin kayayyaki.
Amma wannan karan sai kai ga tun ma kafin ita ƙungiyar kwadugon ta ayyana ranar 27 da kuma 28 cewar za a yi wannan wato zanga-zanga, sai kai ga an samu wasu ɗaiɗaikun ƙungiyoyi ko kuma al'umma wanda suka dinga fitowa daga wasu yankoki na jihohi ko kuma sashen da suke ciki na fa suna kira ga gwamnati ta fasan halin da ake ciki, a fito da wani tsari wanda yake zai kawo ma 'yan ƙasa sauƙi. To sai kuma gashi ta ƙungiyar kwadugo ta zo ɗauka. Amma abin da ya burge ni ko kuma burge 'yan ƙasa, a hanyoyin da ita ƙungiyar kwadugo ta tsara da yadda aka bi wajen gudanar da shi wato zanga-zangar lumanin ya burge, saboda ba wani rahoto wanda ya nuna an jikkata wasu ko an auka ma wani abu ko kuma an bari ɓata gari sun zo sun shiga cikin wannan wato zanga-zanga sun aiwatar da wani abu wanda yake saba ma doka.
Zanga-zanga.
Duk da rahoto ya zo, an gudanar da wannan zanga-zanga cikin kwanciyar hankali.
To amma kusan babban batu
Sannan kuma kafin na sauka, sannan kuma na biyu shine ita wannan ƙungiyar kwadugo da ta ayyana cewa ranar 27 da 28 za ta yi wannan zanga-zanga, an kalli irin barazana da ita ta samu daga ɓangaren gwamnati da kuma wato jami'an tsaro na cewar in suka fito suka yi kaza da kaza. Amma ita ƙungiyar kwadugon ta toshe kunni kuma ta zo ta aiwatar da wannan abu, duk da ya kasance a shi wannan zanga-zangar lumanan sai ya kasance a hukumance kamar yadda kace na rana ɗaya ne, a bisa wani kira da gwamnatin tarayya ta suka amsa cewar to ta ɗauki ragon kwana ɗaya ne, ta kuma ba gwamnatin tarayya nan da sati 2.
Amma ba ka gani kamar za a ce to ko yadda ake zargi ita ƙungiyar kwadagon da abin da za ta kawo ba da gaske take ba, za ta zo ta yi abu kawai don kada a ce ba ta yi komi ba, sai ta irin wannan daga baya ma sai a ce da sun gana da gwamnati sai ga sun aiwatar da abin da ita gwamnatin ke so. An sha ta cewa sun ba da wa'adi nan da kwana ka, sun ba da wa'adi nan ka, su kan sun zo su kuka su ce sun ba gwamnatin wa'adin ta yi amma ba ta yi ba. Ganin ana ganin ita ma ƙungiyar kwadagon kamar kyan wallami ce.
Eh to da ko ni da ina da wannan fahimtar, amma daga gaba sai na musu uzuri. Duk abin da za su yi, su ba gwamnati ba ne, su ma 'yan ƙasa ne, mabiya ne. Yau ba za ka dace.
To amma kuma ai kundin doka ta ba su dama su yi kaddamar da irin wannan abubuwa, su nuna fushi, su nuna turjiya.
Na'am.
Duk wanda zai nemo yanci dama an san dole sai ya jajirce.
Eh, ma'ana doka ta ba su dama su shiga hurumin gwamnatin tarayya.
A su dai nuna fushi, ko da gwamnati ba suna da damar su hito su yi jerin gwano, su yi irin ita wannan da ake cewa protest din, peaceful protest, wato zanga-zanga ta lumana. Suna da ikon su yi wannan ko gwamnati ta amince ko ba ta amince ba.
Eh to in ka kalla sauran ƙungiyoyin kwadugo na duniya ko wasu ƙasashen, za ga tsarin su da al'adan su mu ya sha banda na Najeriya. Illa iyaka ka dan fito na kwana ɗaya, kwana biyu aka yi, to sai ka ga sai a koma maganin kuma tattauna akan teburi. Ba wai za a zo ne a irin yadda wasu suke a wasu ƙasashen a ce za a zo a yi juyin juya hali, wanda yake akwai ƙasashen da yake a su sun ma saba, akwai fili da ake warewa wanda yake kawai za a zo a yi juyin juya hali, wato kawai in aka fito daga gida to ba maganin komawa.
Nan Nan ake zaman dirshin.
Nan ake zaman dirshin, ko kwana nawa za a yi, akan samu ɗaiɗaikun ƙungiyoyi da wasu al'umma da masu arziki a ƙasa wanda su za su riƙa kawo taimakon abinci da ruwa da tanti da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Ba za su bar wannan guri ba har sai gwamnati ta cika musu burinsu. To ka ga mu da al'adar mu da ɗabi'an mutanen Najeriya, za ka ga wani zuwan ɗan Najeriya ya hau, za ga kuma yana ɗan saurin sauka. Duk da misali in ka ji an ce abu al'ada, wato wani abu wanda yake yana da asali ko yana da tarihi wanda yake cewar an kalli tarihin 'yan baya hakan aka yi, in mu ma ɗin tun asalin hakan ake yi, to duk irin wannan abin ya taso hakan za a yi. To amma a ƙarshe ya kake ganin abin ke karewa? Za ga ko ƙasashen da suke da wannan tsarin, a ƙarshe in gwamnati ta ga abin zai kai ga ya juye ya zama tarzoma, gwamnati kan nuna karfinta har ya kai ga an rasa rayuka da kuma dukiyoyi. Wanda kuma muna ganin cewar duk abin da za a yi Teburin nan dole shi za a je a zauna, kamar da zargin da wasu suke yi. Kuma na fahimci tambayin da kake mun akan cewar ana ganin ita ƙungiyar kwadagon kamar ma kawai a riga ne, ana ganin wasu kawai a ƙarƙashin ƙasa suna zuwa su fake domin ƙungiyar kwadago ne, gwamnati na kiran su ta ba su wannan abu, duk da sun sha fitowa su karyata, kawai daga nan ba za ƙara jiba, ko kuma su in jifa ta wuce kansu ko to shikenan, daga nan ba za ka ƙara jin wani ɗuriya akan abin da ya shafi shi wannan abu. Kuma yan ƙasa za a zo a tashi hankalinsu, wanda a wasu lokutan zaka ga hatta ruwa da jama'a suke samu, saboda yan kunyan kwadago sun shiga, sai ga ita ma wannan hukuma ko kuma wato sashi da ke ba al'umman kasa ruwa, sai ga su ma sun yanke, yan kasa an samu kwaɗe ko kaga an shiga wani halin haulayi. Amma kuma da an ci an janye wannan wato shi zanga-zangan, sai kaga kuma to shi kenan ba za ka ƙara jin ɗuren wani abu ba. A da ana da wannan fahimtar, amma sai na kalli ƙungiyar kwadago, su ma wasu al'umma ne a cikin ƙasa wanda yake su ba gwamnati ba ne, illa iyaka doka ne ya samar da su akan cewar suna wakiltan ma'aikata, ga tsarin da doka ya bayar, ga matakin da doka ya bayar akan cewar in gwamnati ta saki layi ko kuma ce wani abu wanda yake zai cutar da 'yan ƙasa, to ga doka da ya bata, amma ba ta da damar.
Amma ni wani abin da ya bani mamaki shine kamar a jihar Lagos an ga yadda shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos ya shiga shi ma cikin wannan zanga-zanga, amma ya sa aka kawo biskit da ruwa duk aka raba ma 'yan zanga-zanga. A jihar Oyo shi ma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bi shi ma jerin gwano cikin wannan zanga-zanga ta nuna adawa da tsadar rayuwa da ake fama da ita. Amma kuma a jihar Borno, a birnin Maiduguri, sai aka samu su 'yan sanda kuma sun watsa masu zanga-zanga har ma da hesa masa tiya gas da sauransu. Me ya bambanta lamarin?
To shi kwamishinan 'yan sanda da aka wato hasko shi a Lagos, lallai shi ma karan kanshi wannan wani abin tarihi ne wanda al'umma za su ga cewa to a tun ma kafin ranar za ga a hukumar 'yan sanda sun ce a shirye suke su ba wato ƙungiyoyin kwadugo wato kariya tsayin daka akan shi zanga-zangan da su gudanar. To kaga kenan abin cewar ma tun kafin wannan rana akwai wani alama da ita wato ita hukumar 'yan sanda ko kuma wasu 'yan sanda suke magana akai, kuma an hango ga yanan shi sun daga wato su 'yan zanga-zangan sun daga wato shi kwamishinan 'yan sandan sama, ga yana raba musu ruwa wato tare da biskit. To abin da kalla cewar to sun 'yan sanda su ma ma'aikata ba ne, kaga kenan su ma suna cikin wannan tsari, duk da su a ma'aikata ne amma masu kayan sulki ake cewa ko kayan menene haka da sauran, su masu wato masu kayan sarki, wanda kuma ana ganin wasu lokutan ma kamar ana haɗa kai da su zubin a lokacin da yan ƙungiyar kwadago za su gudanar da zanga-zanga, na misalin da kawo abin da ya faru a jihar wato a Borno kenan, ko fesa tear gas ko kuma nuna ƙarfin gwamnati ko kuna makamancin haka. To shine da ce maka a baya, wannan halin da ake ciki na halin matsin tattalin arziki da fatara da yunwa, hantsi ne leƙa gidan kowa, ba wani wanda zai ce wannan abin bai shafe shi ba. To kaga kenan cewar kowane ɓangare da wani sashi na ɓangare abin da ya shafi ma'aikata da al'umman ƙasa, kowa yana neman ɗauki akan wannan halin da ya zamanto aka.
To amma me yasa can jihar Borno, birnin Maiduguri, aka tarwatsa 'yan zanga-zanga, bayan a wasu jihohin ga ana ba da ruwa da biskit, wasu ma har gwamnan jiha na shiga a wannan zanga-zanga da shi, sai kuma can lamarin ya sha bambam? Me ya taka fahimta?
To duk da ni in ban da ma yanzu ni ban bibi wannan rahoton abin da ya faru ba, kuma kaga abu ne wanda yake za mu ce abu biyu shi ke inganta wato labari. Na farko, ko dai abu faru da kana a gabanka, ko kuma ka samu sahihin bayani akan me ya faru. Illa iyaka ba mamaki kila so masu zanga-zangan sun karya wata doka ne, su kuma jami'an tsaro suka nuna ƙarfin gwamnati. Amma dai wani abu ne wanda muke ganin cewar a in ban da ma ni yanzu da ka faɗa kan ban ji wani rahoto na nuna cewar wannan zanga-zangan da aka yi akwai wani sashi ko kuma wani yanki da aka dan samu tarzoma ko kuna makamancin haka ba.
To ina ganin bari mu shiga batu na biyu. Batu na biyu shine yadda Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya ƙara kuɗaɗen ruwa har da kaso 22.75 cikin 100, kuma hakan ya zo ne a duk lokacin da gwamnatin Shugaba Tinubu ke ƙoƙarin ganin ta bullo da hanyoyin da za su sauƙaƙa ma 'yan ƙasa game da tsadar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa ma da ake fama da ita kowane fanni. Lukora, ka san cewa duk lokacin da aka ƙara wannan kuɗaɗe na ruwa, kamfanoni ne ake ƙara tatsa, bankuna su ma ana ƙara tatsa su. In ka anshi bashi, in da ka anshi 100,000 za ka mai da 110,000, to yanzu sai a ce an ƙara, za ka mai da 100,000 kila ko da 13. Duk wata harka ta yarjejeniya da za a ƙara, za a ga wannan kuɗin ruwa da babban banki ke ƙara a hukumance shi ma tana shafa waɗannan harkokin gudanarwa da kamfanoni da ke sarrafa kayayyaki. Ga kuma daidai lokacin da gwamnatin ke ta shirye-shirye na cewa za ta samar da hanyoyi da za ta iya sauƙaƙa ma 'yan ƙasa rayuwa. Ba gani wannan kamar kila a baka abu ne da hannun dama a kuma da hannun hagu a ƙwace? Gwamnati ta bullo da wannan tsarin, ta ce ta tsawaka, to daga can baya kuma Abin zai ƙara dawowa kuma sauƙin da kuka samu a hanshe ta hannun hagu.
Eh, to ka kalli wani rahoto jiya wanda yake ta yawo a kafafen sadarwar zamani na abin da ya shafi wato wani kwamiti ne zamu ce kenan wanda ta taro a fadan shugaban kasa jiya nake ganin ko shekaran jiya, akan abin da ya shafi wato akan abin da ya shafi ba kamar na ganin tattalin arziki nake ganin haka. Wato mai magana, wato ministan yaɗa labarai, ya fito ya magana a madadin shugaban kasa cewar na dalilin da yasa wato shugaban kasa ya cire wannan tallafi, an yi domin ganin cewar an ƙara bi da wannan kuɗin tallafi da ake Tallafin mai kenan, wanda yake zirarewa duk wata a bisa lalita ko kuma asusun wasu shafafu da mai, wanda kuma ana ganin cewar an yi haka ne domin a cike giɓin wasu gurare wanda ake ganin cewar suna da matuƙar muhimmanci a harkan gudanarwa na abin da ya shafi wato harkokin gwamnatin tarayya da kuma ƙasa duka baki ɗaya.
Tallafin mai kenan.
To kuma an kaɗa da kyau ka kalla, shi cire wannan tallafin fa duka nake gaya maka shi haifar da wannan halin da ake ciki, ma'ana halin fatara da matsin tattalin arziki da yunwa da shiga wani irin alaƙaƙai wanda yake cewar ana ta ganin
To amma ba ka ganin kamar gwamnati ta bayyana cewa
ana ta ganin masana da 'yan ƙasa suna kira kan cewar to kamar rashin fahimtar da 'yan ƙasa suka yi tsawon lokaci na gwamnatin baya cewar ya kamata shi tallafin man nan a cire shi domin talaka ba su amfana. Kamar yadda na juni babban dan siyasa arewa ce, to da Allah ya ja kwana sai Allah ya kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda shi zai zo ya raba wannan gaddama. Shin yan ƙasa na amfana ma za a gani, in yan ƙasa ma ba amfana su ma za a gani. Kawai kwatsam kai tsaye ranar da aka rantsar da shi ci kawai ya cire. To sai gashi yan ƙasa a lokacin nan wato mafi rinjaye tafi suka yi suna so akan cewar to Allah ya kawo wanda zai kawar da wannan shi wanda suke wato sace wannan wato shi tallafin man fetur kenan. Sai kuma gashi tafiya da ta fara tafiya, sai yan ƙasa suke cewar kai, to ashe wai shi wannan tallafin man fa da ake bara ba hoyi waɗanda kamar yadda ake zargi ba ne, ashe kai lallai kowane ɗan ƙasa ma fa yana amfana fa da wannan tallafin man. To shi kuma a lokacin da shugaban ƙasa ya riga ya cire wannan abu wanda yake ana ganin tun daga wancan lokaci zuwa yanzu shine abubuwa suka ƙara rikicewa, suka ƙara lalacewa, sai ya kai ga duk gaban da ake tunanin aka kama za a yi samun mafita, sai ga kawai abun kuma ya ƙara wato rugujewa, ya ƙara lalacewa. To kaga kenan cewar kamar yadda ka ce akan abin da ya shafi kuɗin ruwa, an hannun dama ya bayar, hannun hagu kuma wato sai ya ƙwace. To duka abin za ga abin bai rasa wato nasaba da wannan. Kaga irin fafatukan da gwamnatin tarayya take yi da hukumomi, kuɗin gudanarwa.
Tana neman kuɗin
To sai yan ƙasa suke tambaya, to shin wai shin shi ma wai tallafin man nan da ake cewa ana fitarwa, shin shi ma ya tsarin yake? Kuɗi ne wanda yake kawai a takarda ne ake gani ba a aikace ba, ko kawai abin yake, ko kuɗin yana nan aje ne yana numfashi ana tara ma 'yan ƙasa, sai wani lokaci ne zai zama to sun amfana? Amma dai a halin da 'yan ƙasa suke ciki a wannan lokaci, to kowane irin daɗi za su ji a nan gaba to ba shi suke fata ba. Domin mene? Kaga irin halin da 'yan ƙasa suke ci, wasu suna faɗi saboda yunwa, wasu ana kaje asibiti zaga karuwan marasa lafiya saboda yunwa, wasu kuma in kaje wasu gurare duka ga dai matsaloli nan ya kai ga 'yan ƙasa an shiga wani irin halin haula. Yau an kai matakin da yake wakili daga wato fadan shugaban ƙasa ko kuma gwamnatin jiha ba iya samun wanda za su ce wai za su iya kare gwamnati akan halin da yake ciki. Kusan ma an ka bayyana ka faɗi labari kan wannan maganin, sai ka samu rashin fahimta tsakaninka da masu
Kana nufin duk jami'an gwamnati da hukumomin ta ba su da wata magana da za su iya gaya ma 'yan ƙasa su kare manufofin gwamnati, kamar yadda shi ministan labarai ya kare dalilin da ya sanya aka cire tallafin man fetur din?
Eh, to ai yawanci ka ga sun bayyana kamar da labarai, zaka ji kawai sai dai kama kame ne ayi. Kuma tun wancan suman da aka yi na cire tallafi har yanzu ba farfado ba.
To sai na yanzu kana ganin gwamnati ba za ta iya kare kanta ba ga 'yan ƙasa da irin wannan yanayi da aka shiga na tsadar rayuwa?
To har yanzu dai ba wani cikakken bayani da zaka ji gwamnatin tarayya ta fito ta yi akan halin da 'yan ƙasa ya kai ga ake ciki. Illa iyaka ko da yaushe wato shi dai shugaban ƙasa yakan fito ce 'yan ƙasa su ƙara haƙuri, wanda kuma 'yan ƙasa suna kallon cewar ba fa zai yiwu kawai su kwanta, ba fa zai yiwu a ce yunwa ta ci gaba da ta gayyara su ba. Ana kallon cewar kamar matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na abin da ya shafi wato hawan farashi na yadda wasu 'yan ƙasa suke ta kira kan shuto, ai da ana ganin kamar akwai hukumar da take lura da wato kai da farashin kayayyakin masarufi, to me yasa ba za a farfado da ita ba? Wasu kuma suna kallon cewar to shin wai waɗannan abubuwan laifin gwamnati ne ko ko laifin 'yan kasuwa ne? Wasu kuma sai suke kallon cewar to ai ko ma wane ne ko ma me a ƙasa, kowa yana biyayya ne a bisa umarnin gwamnati, kuma kowa yana rayuwa ne ƙarƙashin gwamnati. Gwamnati take da alhaki 100% na ganin cewar yawan ta ce yau mudin shinkafa kaza ne a hukumance, Kamar yadda ake ganin gwamnatin Nijar na soji kwanan ta fito ta ce ta karya farashin shinkafa, wasu suke ganin cewa to me yasa ita ma gwamnatin tarayya ba za ta yi kwaikwayo da irin wannan abu, wanda ana ganin kuma aka yi hakan zai bayan ƙasa dama domin ganin cewar a samu sauƙi. Wasu kuma suna kallon cewar a'a, gwamnati tana bakin kokarinta, 'yan kasuwanni aka samu waɗanda ba su da kishin kansu ballantana kishin 'yan ƙasa, abin da za su samu kawai shine suke kallo. Wanda kuma ana kallon yawanci 'yan kasuwan nan wasu sun haura shekara 50, wasu sun haura shekara 60, wasu sun haura shekara 70, wasu sun haura shekara 80. Duk wani abin da za su yi za su samu a baya sun riga sun samu. Kawai illa iyaka wani abu ne wanda kuma suke ganin cewa a'a, ai yanzu tsakanin 'yan siyasa da masu kuɗi, 'yan kasuwa an riga an haɗe an zama abu ɗaya. Illa iyaka 'yan siyasa suke da kuɗi, 'yan kasuwa suke da sana'a, yanzu an gwamutse abin gaba ɗaya, an gaza lalubo bakin zaren akan hanyoyin da ake ganin cewar za a iya bi domin ganin an samu wannan mafita.
To ina ganin bari mu shiga maudu'i na uku. Maudu'i na uku za mu duba yadda wato wannan rahoto da gwamnatin tarayya ta amince da shi da kuma ba da wato wa'adin makonni 12 kacal na aje a yi duba na yadda za a kaddamar da wannan shi rahoto ya zama a hukumance, wato rahoton nan da ake ce ma Oronsaye Report a turance, rahoton da ya nazari kan yadda za a soke wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya, wasu kuma a haɗe su wuri guda don a rage kuɗaɗen gudanarwa. Lukura, na san ka bibiyi wannan rahoto, na san kuma bakin binciken da kake ka gano wasu abubuwa daga cikin shi. Kana ganin idan aka zo aka kaddamar da wannan shi wannan tsari da ke ɗauke a cikin wannan rahoto na a soke wasu ma'aikatan gwamnati, wasu kuma a haɗe su wuri guda, zai iya kawo sauƙi da kuma rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wajen gudanar da harkokin gwamnati a Najeriya?
To ai shi iyatawa duka dai abin zaka ga wato kewaye ake ta yi. Misali yau akwai hukumar da take wato kama masu laifi da kuma waɗanda suke wato satan kuɗi kenan, wato hukumar EFCC wanda take fataucin
Kamar a ce EFCC da ICPC.
Yawa, EFCC da ICPC, wanda zaka ga kusan aikin su kusan iri ɗaya ne.
Da aikin su
Ka gane ayi, wanda ana ganin duk da wasu na kallon cewa ita hukumar EFCC da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kafa ta, ya kafa ta ne a wani gwadabi na raɗin kansa na cimma buri akan abin da ya shafi harkan siyasa na wani lokaci. Amma kuma in ka kalla lokacin nan, musamman wato mai ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren wato tsaro kenan na yanzu, wato Malam Nuhu Ribadu, wanda a lokacin Obasanjo ya riƙe ta wannan hukuma, an kalli kuma irin rawan da ya taka. So da dama za ga ita wannan hukuma za dai a ji cewa an kama kuɗi waɗanda suka saci kuɗin gwamnati ko almundahana ko amma kuma ba wani tsari wanda ake yau za a ce to hanya kaza da aka yi, kuɗin da aka kama ne na gurin wani darakta ko kuma tsohon wani minista ko kuma tsohon wani gona da ya sata, wannan kuɗin shine aka zo aka muku wannan hanya, ko kuma aka zo aka gyara muku makarantu, ko kuma aka zo aka gyara muku asibitoci, ko kuma aka zo aka kirkiro wani abu wanda yake zai amfani al'umma. Sai dai ka ji kawai magen lami shiru, ba za ka ji wato yadda abin yake ba. Har tun daga wancan lokacin zuwa yanzu ba wani tsari wanda ga gwamnatin tarayya ta yi ƙarƙashin ita wannan hukuma, ko dai hukumar ta ICPC din ko kuma hukumar EFCC, wanda za a ce hasali ma za ka ji karke shi shugaban da yake jagorantar hukuma a ƙarshe sai ka ji kuma shi me sai me yake da suna ne, mai dokan bacci ne, sai ga an ce kake da gingidi, sai ga a ƙarshe sai ka ce shugaban hukumar shi ma an zarge shi da wani abu. To kaga kenan dole gwamnatin tarayya akwai bukatan ta tsaya ta nazari, domin kamar yadda shi wannan rahoto na
Wato ma'ana kai ma kana goyon bayan wasu ma'aikatan a zo a haɗe su wuri guda su zama waɗanda suka kamanceceniya.
wasu ma Ina goyon bayan wasu ma'aikatan su ma a zo haɗe su, wanda in na koma zaka ga a tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad Rufa'i ya kirkiri wannan abin makamancin shi, amma shi a lokacin nan abin da ya yi, kwamishinoninsa ne ya zabge su. Misali a ce daga 30 sai su dawo kamar ko 14.
Sai a haɗe ministry
Yawa, sai a haɗe ministry din, wato ma'aikatan kamar guda uku kawai sai a kwaɗe ta, kawai sai a ba minista, sai a ba kwamishina guda ɗaya, wanda a wannan lokacin ana ganin an yi haka ne ba don komai ba domin rage wato kuɗaɗen da yake zirarewa ta wasu hanyoyi daban wanda ba a iya ganewa, wanda kuma duk da babban bibiyin da dai abubuwan suke gudana ba, amma shi a wannan lokacin ba wasu ma'aikatan da ya harhaɗe ba, amma dai ma'aikatan ya haɗe su guri ɗaya, sai ya ce to an ba kwamishina guda ɗaya, haka da sauransu. Wanda kuma kaga ana kallon cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasa na farko wanda ya ƙara adadin ministoci wanda ya naɗa. Shi kuma wannan da ya zo shi kuma sai ya ninka wancan. Wannan ana ganin ministoci a yanzu sun kai wajen kusan 47 ko da takwas ne ko da shida ne.
To kamar da ka kawo, wasu na ganin ai duk ba wannan ya kamata a yi ba.
Na'am.
Idan ka kalli 'yan majalisu da muke tare da su na majalisar dokoki Da sanatoci, tuntun wasu ke ganin cewa idan da za a haɗe su wuri guda, ko dai a soke su 'yan majalisun na wakilai wanda ake cewa House of Reps, ko kuma a soke Senate din ɓangaren sanatoci a ba su na House of Reps. Tuntun wasu na ta kawo wannan shawara, wanda ake ganin kusan nan gidan ne mafi kasafin kuɗin ake hilakume babban kaso na kasafin kuɗin Najeriya tsakanin su ministoci a sanatoci da su 'yan majalisar wakilai wanda ake cewa reps reps a turance, da kuma ministocin da su kansu shugaban ƙasa wasu zargi cewa bayan da ya yi ministoci da suka kauce yawa ma ya aka samar da mai barkatai ga sanan, sannan za a ce a'a, ma'aikatan gwamnati suke da damuwa, wanda idan ka auna da kuɗin da su ma'aikatan gwamnatin ke kashewa da kuma ɓangaren abin da su ministocin ke kashewa da kuma ɓangaren sanatoci da 'yan majalisar wakilai ke kashewa, ko kusa ma baka haɗa shi da su na wa'annan ma'aikatan gwamnatin da ake ƙoƙarin yanzu a haɗe guda. Wanda kamar babban lauyan nan ma Femi Falana ya ce ma tsohon rahoton ma ya tsufa, tsohon rahoto ne. Yanzu in ana son a ga an rage yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa, to a ƙaddamar da wannan tsari na a haɗe sanatoci da 'yan majalisar wakilai, ko kuma a soke ɗaya daga cikinsu a ɗaya. Sannan yawan ministocin su ma da ake sanya ɗin su ma sun yi yawa. Wanda kake ganin, kana ganin akwai kamshin gaskiya cikin irin wannan ra'ayi na cewa shi wancan rahoton ya ma tsufa, abin da bature ke cewa outdated, ko dai kowane za a iya yi ko a yi ɗaya ba ɗaya?
To shi ayin ka kalla, misali abin da ya shafi ita majalisa, wato na fahimci ka kana magana ne akan ita majalisa ta koma unicameral kenan, wato kawai Dunkule ta zama guda ɗaya, ba bicameral ba, wanda akwai majalisar wakilai, akwai kuma majalisar wato dattijai.
ɗaya.
To duka dai za ga wani fage ne na abin da ya shafi dama wato da mulkin demokuraɗiyya ya samar da wato su waɗannan wato ɓangarori.
Amma ko da muka ai aro abin nan muka yi, muna iya a sassaka da gyara.
Eh, na'am. To duka dai zaka tsaya ka kalla ba kamar yadda dai ake tafiya din, a ce akwai ɓangaren majalisar wakilai da ɓangaren kuma majalisar wato dattijai, dukansu kuma dokoki suke yi. To zaka kalli cewar tun daga farko ko yanzu ita kasan da muka aro, America da muka aro wannan shi mulkin tsarin mulkin demokuraɗiyya, wani sanata ne kake gani a America in zai yi takara, tun a wajen takara ake sakin layi? Za ka ga mutum ɗaya wai a wajen kamfen ya kwashi motoci sama da 300, kuma kila ma'aikacin gwamnati ne, ya kwashi motoci wai na kamfen, ka gane yayi, ya kwashi motoci na kamfen sama da 300 wanda yake ya je yana zagaye al'umma. Ko kuma za ka ji an ce sanata a kamfen ɗin shi ya kashe wajen kusan miliyan 300 ko miliyan 200 a wajen wannan takaran. To tun a nan gurin za ka san cewar an saki layi, ba wai ana neman ƙuri'an mutane ne da ra'ayinsu ba, yanzu kawai an koma ne ana neman ƙuri'an mutane da kuɗi, ko ba ka ba? An koma ne ana neman ƙuri'an mutane da kuɗi, wanda yake cewar dalilin da yasa mutane suke amsan kuɗi a baya da sun yi ra'ayin sai suka ga bai amfana musu komai ba. Saboda menene? Duk wanda aka tura, in aka tura shi ya tafi kenan, ba za a ƙara ganin ƙiyan shi ba sai kuma wani lokacin zaɓe yayi. Sai al'umman ƙasa ko talaka suka ce to ai tun da haka ne maganan kawai da ra'ayin mu za wani zai tafi, to ai gara abin da ya kawo ya ba mu tun da rabon mu ne, kawai gara mu amsa. To wannan ma abin shi ma ya ƙara taimakawa da ɓangaren su talakawa da kuma zuwa ɓangaren shugabanni. Za ka yi takama kuɗi ka bayar, to saboda haka tun da wannan kujera kana mata kallon kawai siyan ta kai a gurin talakawa, to ba wani bukatan ka zo ka musu abin da suke so. Yanzu fa halin da ake ciki kenan. To ka gaya mini, duk wanda ya je waɗannan zauruka, ka ce abin da zai fara kawowa tunanin al'umma, sai ka ga zai kalli nawa ya kashe, nawa ya kashe, sai ya fara fitar da kuɗinsa, sannan zai fara tunanin ya baga lissafi ga to shin a hanyar da ya bi samu wannan kujera, in ya ƙara biya karo na biyu zai samu? In yi tabbatar da ba zai samu ba, to kawai zai koma ni kawai daga shi kawai sai wanda ya so zai amfana, sai a tafi haka. Ya yadda in aka zo zaɓen ya faɗi, ya tabbatar da duk abubuwan da ya kashe ya fitar, sannan kuma ya san ko ya tsaya takara ba zai ci ba, to sai ya riƙe hannun shi, ya yadda din ya sauka. To kaga kenan abubuwan duka suna buƙatan wato su ma
Bayanin da kake, 'yan ƙasa za su iya cewa to su sanatocin ma ba su da wani amfani kenan.
Na'am.
Saboda wanda aka tura ya wakilci al'umma ya ji ya wakilci kanshi tsawon shekaru 4, in ya zo bai ci zaɓe ba, shi wanda za a tura zai wakilci kanshi ne tsawon shekaru 4. To kana ganin kenan karama a haɗe a ce guda kawai ke da kai, ba an tura kowa ba, su su kwashe kuɗin su wakilci kansu ba tare da sun wakilci 'yan ƙasa?
To ai shine maganar da nake maka, ita dai mulkin demokuraɗiyyan kamar yadda muka aro ta, in ka tsaya ka kalle ta, ka karanci ta karanka ta kaf a yanda su ƙasa Amerika suke yi, gaba ɗaya mu namu kwata-kwata ma ba mu ɗauki hanya ba. Rashin ɗaukan hanyar shi kawo wannan abubuwan da suka shigo na son zuciya, wanda kuɗaɗen al'umman ƙasa suke tafiya a iska.
Ka gane, kamar na gaya maka a farko na ce 'yan ƙasa da suna zaɓen mutum a bisa raɗin ya je wakilce su a waɗannan zaurukan majalisoci da tunanin zai kawo musu canji. Amma tun da 'yan ƙasa suka fahimci yawanci suka tafi, kada baka manta akwai wanda yake zaka ga kila ma ba baban shi ma ba karamar kuma aka haife shi ba, ko a gari ko a yankin, illa iyaka an haife shi a can wani guri wanda ma kila ma ba arewacin Najeriya ba ne, amma saboda bin salsala da san tuwo da shi ya zo ya mulke ku.
Can ya samo kuɗi na
Eh, wani ma gaba ɗaya ma ba kasan mai taso ba, amma saboda yana da kuɗi zai zo ya amfani da sarakuna, zai zo ya amfani da wasu dattijai da wasu shugabanni, a zo a yi amfani da wata karfa karfa abu wata hanya gurɓatacciya, wanda in muka tsaya muka kalli yadda su American suke gudanar da wannan tsarin mulkin nasu na demokuraɗiyya, kwata-kwata mu ba wannan hanyar muka bi ba.
To a taƙaice misali, kai ma kana ganin wani rahoton ba shi ba ne zai hidda Najeriya zuwa ga tudun mun tsira? Ƙara ma a ce a zo a soke 'yan majalisar dattijai a banna wakilai, ko a soke na wakilai a banna dattijai kaɗai, sannan kuma a rage ministocin da ake sanyawa, shine za a iya tattaro a yi saving wasu kuɗaɗe da ake ganin kamar ana salwantarwa ba ɓangaren aikin gwamnati ba kawai.
Eh, to shi ma hakan za a iya kallon shi, tunda misali kaga wannan wato kwamiti ne wanda tun tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ya kirkire shi, wanda ya kafa wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin shi wannan din, wanda kuma shi ma shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya zo ya bibi abin, amma kuma sai wannan lokaci shi Tinubu ya ce a buɗe wannan fayil a kalli me ya tasiri da kuma alfanun waɗannan abubuwa. Kuma abin da ke son ƙara haska ma nan gurin shine, za ka ji gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki akan abu kaza, amma tambayan da 'yan ƙasa suke yi, daga lokacin da aka ce za a ɗauki mataki, ko a ɗauka ko ba ɗauka ba, 'yan ƙasa ba za su ƙara jin labarin. Shi ɗan Najeriya abin da yake buƙata shine cewar in aka ce an toshe guri kaza domin kuɗin shi na tafiya a iska, to abin da yake so ya gani shine cewar wannan kuɗin da aka toshe bai tafiya, wanda ya zamanto
ya zo aka cire tallafin man fetur aka ce za a bunƙasa.
Yawa, to abin da ɗan ƙasa yake buƙata, ko abin da ɗan ƙasa yake, abin da ɗan ƙasa, misali abin da ɗan ƙasa yake buƙata, to sai a ce to gashi a zo yankin shi, ko ya ga an zo ana ƙara azuzuwa a makarantar sakandare ko kuma firamare ko kuma cibiyoyin kiwon lafiya, ka gane ko kuma abin da ya shafi harkar noma. Ma'ana shi di a zahiri daga nan shi ba zai gane ina abin yake ba. To waɗannan abubuwan da suna ƙara sa 'yan ƙasa ba sa iya gane gwamnati wani zubin lokaci na ta nufa. Muka koma ba zuwan Obasanjo, ai shi kashe wannan hukumar tattara kuɗaɗen wato man fetur kenan ko menene, ITF, da ya rushe wannan hukuma, me ya kirkiro? Sai ya kirkiro FERMA, wato hukumar da ke lura da gyara manyan tituna da ke faɗin ƙasar nan. Matukar kana bin tituna na gwamnatin tarayya, zai yi wahala ka gaba ka ganin waɗannan wato ma'aikatan ita wannan hukuma, wato hukumar da take lura da manyan titunan gwamnatin tarayya, wanda yake to kaga ɗan ƙasa nan gurin menene, kaga yana ganin su ko suna aiki wani gurin a toshe, sai ya ce lafiya, me ya kawo block? Sai ya ce a'a, ai wannan hukuma ne tafi mai ita ne take. To kaga dan ƙasa nan gurin ya tabbatar an soke wata an kuma kawo wata ko. To duka dai waɗannan abubuwa wasu abubuwa ne wanda yake lalle na da kyau ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a tsaya a nemo masana, ba wai kawai abu daga mutum ɗaya ko biyu waɗanda ma kila ba ɓangaren su ba ne sun zo sun ba shugaban ƙasa shawara saboda suna da kusaci, sai a kalli wannan kusacin kawai sai a kalla. Musamman shi wannan kira da shi wato dan gwagwarmaya sannan kuma babban lauya ƙasa wato Femi Falana ya kan cewa wannan rahoton tsohon rahoto ne, akwai abubuwa da yake bai kamata ma a kalle su ba. To irin su ya kamata gwamnatin tarayya ta kira su ta zauna da su, ba mamaki suna da wani ilimi ko kuma wani hange da suke wanda yake za su ke kara ma gwamnatin tarayya.
To ina ganin bari mu shiga maudu'in na huɗu. A makon da ya wuce ne gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta buƙaci ta gana da gwamnatin ƙasar Qatar domin a tattauna ta musamman, kuma a kafa yarjejeniya ko a kafa wani zaure na harkokin gudanarwa kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Qatar. Amma sanarwar farko da wannan ƙasa ta fitar shine ce ba ta da buƙata shugaban ƙasa Tinubu ya je wannan ƙasa a yi wannan ganawa da shi, kuma ba ta da buƙatar ta zo ta wata haɗa gidauniya ta cibiya ta kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Qatar. To amma bayan kwanaki 2-3 haka sai kuma ƙasa ta dawo ta ce to ta amince. Yanzu haka dai a cikin wannan watan na Mayun ma, daga 4 ga wata, shugaban ƙasa Tinubu zai tai can ƙasar Qatar din. Amma ni farko sadda abin ya zo mana ce to yanzu Najeriya har ta yi rabe wadda za ta buƙaci ta zuba hannun jari ko ta kulla wata alaƙa da wata ƙasa, duk da yawan jama'a da ƙarfin tattalin arziki da ƙasa ke da shi, amma ƙasar nan ta koma gefe ta ce ba ta ji. Mun samu labari cewa kafin wannan lokaci wasu ƙasashe ma na zuwa Najeriya ma neman rancen kuɗi, Najeriya ta hana su. Amma wai yau ga Najeriya na buƙatar ta je ta ma haɗa gidauniya ta wata cibiya da wata ƙasa, ta ce ba ta so.
Ko da daga baya ta dawo ta amince, sai a je kamar dai da kuɗin wani abu. Kai ya abin ya zo maka?
To, shi gazan a duk lokacin da aka ce haɗa wata yarjejeniya ko kuma wata alaƙa, farko abin da ake buƙata a samu shine fahimtar juna. Dan duk abin da za a yi aka ce ba fahimtar juna, to duk abin da aka sa a gaba ba za a taɓa samun nasara a kan shi ba. Illa iyaka duk da ban bibiyi rahoton ba, kuma ban ji dalilin da yasa ita wato ƙasan Qatar ta ce ba za ta haɗa alaka da Da Najeriya ba, amma kuma yanzu ta janye wannan ƙudurin nata.
Najeriya.
Yanzu kuma wato ta zo har ana ganin shugaban ƙasa ma kwanan nan zai kai ziyara ita wannan ƙasa, wanda kuma kawai dai abin da zan ce a taƙaice, fatan mu shine dukkanin abin da za a gina, Allah ya sa duk wani abu ne wanda yake zai yi amfani waɗannan ƙasashe biyu.
Amma ba gani kawai Mai talla shi ke da riba. Za a kalli Najeriya ake cewa giyo Afirka, wasu ma na rige-rige su abin da ake cewa kamar foreign direct investment, wasu na rige-rige masu shigo cikin ƙasar su zuba jari. To balle a ce an baka wuri ka zo ma, ko kuma ba gani kamar sun kalli cewa to ko da tattalin arzikin Najeriya ne yanzu ya yi riɓe wadda babu wata ƙasa da za ta zo ta haɗa kanta ta harkar cinikayya da kasuwanci da Najeriya, shi yasa da farko suka ɗauki wannan kuduri, sai kuma ko daga baya sai kalli kila ko akwai wata 'yan riba riba da ƙara a yi ɗin, suka sake ɗauka wata matsayi.
Eh, to kamar yadda ce maka a farko cewar ta alaka ba a gina ta sai da fahimtar juna. Ba mamaki kila akwai wani abin da suka hango wanda suke ganin an kula wannan alakan su zai zamanto maimakon a samu riba kila faɗuwa. To yanzu kuma kila sun samu wani bayani ne ko asiri wanda kuma suke ganin ya kore musu wancan tunanin da misali a baya suka ce ba za su haɗa alaka ta kowace fuska da Najeriya ba, amma kuma yanzu ya zamanto wato sun amince akan shi abin da ya shafi wannan alaka. Kuma a baya kila ba samu fahimtar juna ba, amma yanzu an samu.
To ina ganin lukura kafin mu yi da tattauna wannan batutuwa biyu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. Masu kallon mu da ma bibiyar mu a kowane fanni a kowace kafa, yanzu kafin shirin ya ci gaba ku dakace mu, idan mun dawo za mu ci gaba da wannan tattaunawa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma Yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kun ga dai yadda shirin namu ya fara, inda muka tattauna akan al'amuran da suka shafi wato yau da kullum. Mun taɓo kuma ɓangarori da dama wanda yake kuma muna ganin kun ji daɗin yadda muka tattaɓa muku. Yanzu kuma lokaci ne da za mu gabatar da baƙonmu domin tattauna da shi akan wasu al'amuran da suka shafi yau da kullum. Ya ta barkamu da dawowa.
Tuma da lalikoro. To yanzu ko kai tsaye muna tare da Kumar Ado Ibrahim Kutama, wanda wato Kumar Ibrahim Ado Kutama, wanda shine shugaban matasa na jam'iyyar NNPP mai kamari a birnin Abuja baki ɗaya, inda za mu tattaba waɗannan batutuwa da muka taɓo da su, mu ji ra'ayin shi. Kana daga baya kuma idan mun shiga a tattauna ta biyu, za mu tattauna abubuwan da suka shafi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf da ma shi madugun siyasar ta jihar Kano, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, a ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP, kan abubuwan da ke faruwa daban-daban a jihar ta Kano da ma jam'iyyar baki ɗaya ta NNPP a ƙasa baki ɗaya. Kuma muna maka barka da zuwa.
Yawa, barka da asuba.
Kamar barka da ya hanya. Alhamdulillah.
Tumar lakamar, kafin mu shiga kan batutuwan jam'iyyar ku da ma shi mulkin Abba Kabir Yusuf na jihar Kano, farko za mu so mu ji wato ra'ayinka kan waɗannan manyan abubuwa da suka faru a ƙasa baki ɗaya. Da farko, ya hankali yadda aka gudanar da zanga-zanga ta nuna fushi ko nuna adawa da tsadar rayuwa da aka yi a Najeriya, wadda aka ce da za a yi a cikin kwanaki 2, amma kuma a hukumance da an yi ta a kwanaki 1 ne. Ya kake ganin mutane suka gudanar da wannan zanga-zanga, ya kuma ita zanga-zangar ta kasance?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum dai muna wa wannan gidan TV addu'a, Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ya zama na ɗaya a ƙasa. Kamar yadda ka tambaya cewa ya na ga ko ya na fuskanci wannan zanga-zanga da aka yi niyyar yi a kwana 2, kuma kwana ɗaya kawai sai muka ga abun bai ci gaba ba. To ita dai zanga-zanga a ƙasa abu ne mai kyau in dai za a bi ƙa'ida yadda ya dace a yi, ba wai a sa san rai ko a sa siyasa a cikin zanga-zanga ba. Zanga-zanga abu ne wanda yake abu mai kyau a tarihin siyasar, musamman a ƙasar nan mu Najeriya. A dimokuraɗiyya abu ne mai kyau, amma yanayin da ake zanga-zangar yanzu ne sai muke ganin tana canza salo, sai a mai da ita siyasa ko wani bangaranci ko wani abu wanda hakan ba daidai ba ne. Kamata a ce idan za a yi wannan zanga-zanga a tsaya abu doka, a bi ka'ida yadda ya dace a yi zanga-zanga. Kamar yadda aka yi zanga-zangar nan, Abu ne mai kyau an yi zanga-zanga, mutane sun fito sun faɗi tsadar rayuwa, sun nuna fushinsu. Ga nan da yawa a Jigawa, a Kano, a ina ne, ƙasa gaba ɗaya mutane sun fito sun nuna complain akan cewa abubuwa sun yi tsada, tsadar rayuwa, ya kamata a shugabanni su duba su ga abin da ya dace. In farashin janye tallafi da aka yi na mai shi ya ja wannan tsadar rayuwa, gwamnati ta duba. Abu ne mai kyau. Amma ni ina mamakin yadda nake ganin mutanen arewan mu yanzu wai suna fitowa suna zanga-zanga, bayan lokacin gwamnatin baya ta wuce an yi ta kira a yi zanga-zanga akan abubuwan da suke faruwa, musamman arewa, irin harkar ta'addancin nan da ake ta kidnapping waye da sauransu. Mutane ba su yi ba. Mutane ba su fito ba, har aka dinga nuna cewa malamai suka dinga cewa zanga-zanga haramun ne da sauransu. Amma yanzu kuma sai gashi a wannan gwamnati ta Tinubu mutane sun fito suna za su yi zanga-zanga. To ba mu san me kuko yanzu ba mu san me suke nufi da wannan hidima ba.
Irin tsadar rayuwa da ake cewa daga ko yanzu a ƙarshen wa'adin shugaba Buhari, in ka duba nawa ne kuɗin shinkafa, nawa ne kuɗin siminti, nawa ne kuɗin fulawa a ƙarshen wa'adin shugaba, ba ka ganin in aka tuno da ƙarshen mamulkin wa'adin shugaba har za a ce lokacin ma an ji daɗi in ka auna da wannan lokacin da ake ce da abubuwan suka linka su uku? Saboda yanzu ne ya kamata a ce mutane sun hito sun yi zanga-zanga, ba lokacin gwamnatin shugaba Buhari ba.
Eh to, idan ka duba shi ma Buhari lokacin da ya karɓi mulki a hannun Jonathan, shi ma ka duba ga bambancin tsakanin Buhari da Jonathan. Shi nawa Jonathan ya tafi ya bar shinkafa, ya bar fulawa? Shi kuma Buhari da ya zo, nawa fulawa ta koma, nawa shinkafa ta koma? Saboda haka shi ma Tinubu ya kamata mu yi masa uzuri, domin yanzu aka fara. Insha Allah muna kyautawa Tinubu zato za a samu canji a hannun Annabi.
Kana ganin idan aka kalli yadda shugaba har ya anshi kayayyakin, farashin kayayyaki a gwamnatin shugaba Jonathan, da kuma aka kalli yanzu yadda shi ma shugaba Tinubu ya ansa a lokacin shugaba Buhari, 'yan arewacin Najeriya bai kamata ma su fito su zanga-zanga ba, kamar yadda da aka yi ta cewa ana kidnapping, ana kashe mutane, ba su yi zanga-zanga ba, yanzu ma ba su da hurumin da za su shiga wannan zanga-zanga?
Ai kamar yadda na gaya ma, ita zanga-zanga abu ce mai kyau, amma kada a rinka nuna bangaranci a harkar zanga-zanga ko a nuna siyasa. Idan abu ya taso irin wannan na gyara, ya kamata a ce a rinka haɗuwa baki ɗaya ana yin zanga-zanga. A fito a yi zanga-zanga ta lumana, ba ta da hankali ba, ba sai an yi bore ba, ba wani zage-zage. Mutum ya rubuta a kwali ko ya fi titi yana nuna abin da ya dace, amma ba wai a ce an irin bangaranci ba. In naka ne yake yi an ce ka zanga-zanga, ce ba za ka yi ba. In kuma wani ɓangare ne yake yi, ka fito kana zanga-zanga kana adawa da shi, wannan ba daidai ba ne.
Kasancewar ku 'ya'yan jam'iyyar adawa a ƙasar nan, shin kun gamsu da kama ludin ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yanayin yadda ke gudanar da al'amuransa? Yanzu ka faɗi cewar ya kamata mai uzuri.
Eh, ai duka Tinubu yaushe ya zo ne? Ya kamata a yi masa uzuri mu gani shekara 1, shekara 2, idan mun ga abun ba canji sai a fito a
farashin mutane za su iya jure mata a ci gaba da wannan shan, ana cewa ana karɓar kebul, tsadar abubuwa sun kana
Kamar yadda mutane suka yi ta yi wa wanda ya wuce baya uzuri, aka ce a dinga yi masa addu'a, to shi ma wannan din muna buƙatar a yi masa dan uzurin kuma a yi masa addu'a, a yi masa addu'a, a yi masa addu'a.
A gulguje na ga mu shiga maudu'in na biyu. Daidai lokacin da gwamnati ke ta ƙoƙarin ta magance tsadar rayuwa da hawa farashin kayayyaki da ake fama da shi, a hukumance Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya ƙara kuɗaɗen ruwa da kaso 22.75%. Kana ganin wannan ba kamar tuka ce da walwala ba? Duk lokacin da aka ce an ƙara kuɗaɗen ruwan nan, kamar lokacin da gwamnatin Buhari ce ta ce ta ƙara kuɗaɗen VAT, wato value added tax, na manyan kamfanin da ke sarrafa kayayyaki da ake shigowa da su da wanda ake bugawa Najeriya, shi ma wannan kai tsaye yana shafar farashin kayayyaki. Kana ganin wannan ba tuka bace da warwara da ake gwamnati na cewa za ta magance tsadar rayuwa kuma ana ƙara kuɗaɗen ruwa ga bankuna?
To, shi dai idan aka ce wai kuɗin ruwa an ƙara shi a bankuna, mafi yawanci ya fi shafar ma waɗanda suke da hali ɗin ma a taƙaice, domin ko su suka fi ma yawan amfani da bankuna fiye da mu talakawa. Saboda haka su abin da suka hango suka ƙara wannan abu, magana ce ta ilimi, magana ce ta wayewa ta rayuwa, Yanayin tattalin arzikin ƙasa, a yadda suke cewa wai ya tattalin yana nema, saboda wannan hawan dalan da ake ta yi, me ya jawo wannan dala take ta hawa ne?
tattalin arziki.
An ce tattalin arziki ne yake failing, yake ƙasa, shi yasa dala take hawa. To ya za a yi gwamnati farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa? Shi yasa ake ganin wannan. Kasan an ce wai in abu ya zo haka za a yi ta yi nan, a yi nan, a yi nan, a gare ya za a kawo sauƙi.
Wato dai yanzu lalibe ake.
Lalibe ake ta ina za a kamo bakin zaren wannan hauhawar farashi da ake yi.
Amma duk a rasa ta yadda gwamnati za ta iya haɓaka abin ko a samu da sauƙi, sai an ƙara wani abu wanda kai tsaye kuma ko yaya ne shi ma talakan inda ya shahi mai kuɗi shi ma zai shahi talakan.
To ka san gwamnati ba ya mutum ɗaya ba ne, gwamnati abu ne sashi da yawa, kuma ana zama a saurari Bakunan wa'innan masana, a saurari bakunan masana. Yanzu masana suna ganin kamar wannan kuɗin ruwa da a ƙara wa bankuna, ana ganin kamar za a iya samun mafita. To saboda haka sai mu jira. Kasan an ce in gwamnati ta kawo abu, sai mu jira mu gani, mu dan ba da lokaci. In abun ya zama alkhairi to, in kuma bai zama alkhairi ba, sai mu fito mu kalubalanci wannan abu. Amma a yanzu tunda su masana sun gano cewa kamar ƙara kuɗin wannan ruwan da aka yi, kamar ana ganin tattalin arzikin ƙasa zai iya
Amma baka ganin cire tallafin mai ma masana ne suka jima suka ce a cire, to kuma sai gashi yanzu yanda 'yan ƙasa suke ji a jika.
To amma kuma
ganin shi ma nan ɗin kila kar a zo fa a ƙara samun togaciya.
To
a maimakon gyaran ido ko a gyaran gira, sai kuma a zo a rasa ido.
Kaga kamar cire tallafin mai da aka yi, masana ne suka ga kamar idan aka cire tallafin mai talaka zai samu sauƙi. Sai kuma aka zo abu ba haka ba. Bayan cire tallafin mai ma sai aka ƙasa ta shiga wahala. To tunda an yi wannan an ga bai yi ba, to bari abu wata hanya kuma ta wasu masanan mu gani. Sun ce ƙara kuɗin ruwa a bankuna zai iya kawo sauƙi a ƙasa. To yanzu sai mu dan ba su uzuri mu gani. Yanzu magana tallafin mai ma, ko jiya ne ko shekaran jiya, Tinubu da kansa ma tura wakilinsa da yake cewa janye tallafin mai ma ba wanda ba, ya zama karfan kafa, domin ba yadda za a iya janye tallafin mai. Abin da na ji ya faɗa kenan. To kaga 'yan ƙasa, mu da yanzu abin da muke tafiya 'yan ƙasa, idan ma za a yi zanga-zanga a yi ta bisa ka'ida, ba a yi ta a siyasance ba ko wani ɓangare na siyasa ko wani zage-zage ko cin mutunci, a rinka yin zanga-zanga ta dace.
To a ƙarshe, Comrade, ka ga rahoton da aka fitar wanda mai ƙudurin a haɗe ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi kamanceceniya da juna, wasu kuma da ake ganin ba su da wani amfani a soke su, ma'aikatan a kwashe su a kai su inda za su iya yin amfani. Ya haka wani rahoto da tun shekarar 2012 aka kammala shi, amma kuma gwamnatin da ta yi wannan rahoto ba ta yi aiki da shi ba, gwamnatin da ta biyo ba ita ma ba ta yi aiki da shi ba. Amma yanzu shugaba Tinubu ya ce ya ba da makonni 12 a je a yi nazari a ga yadda za a kaddamar da wannan rahoto, a kaddamar da shi, ma'aikatan da za a haɗe wuri guda a haɗe su, waɗanda za a soke a soke su.
To iya tawa kamar kai ma kanka ka san cewa yanzu haka a Najeriya akwai ma'aikatu da yawa wanda ba su da wani amfani, musamman ga talaka. Akwai ma'aikatu da yawa wanda ba su da wani amfani. Ni kaina ina goyon bayan duk wata ma'aikata da ba ta da amfani a haɗe ta, a dawo da ita wanda suke da amfani, suke aiki direct ga al'umma. Duk wannan abu ne wanda yake can ma'aikata, can ma'aikata.
Amma kuma a taƙaice da saura 'yan minti ɗaya mu hici, ana cewa ba ƙara a soke majalisar dattijai ba saboda nan ne kuɗaɗen Najeriya ke kurarewa, in ma wani lokaci ma a iya cewa ba bisa ka'ida ba, ko kuma a haɗe majalisar wakilai.
Gaskiya.
Ko kuma ministocin da ake naɗawa sun yi yawa, kamar yadda a jihohi ma ake ba da kwamishinoni barkatai, ba wannan ya kamata a yi ba.
To me ya jawo yawan ministoci? Ai yawan ma'aikatan ne suka yawa. Yawan ma'aikatan ne yasa dole kowace ma'aikata
Amma ma shugaban kasa na da iko ya ce ya haɗa wannan ma'aikata da wannan ma'aikata ya
To yanzu an fara da haɗe ma'aikatu marasa amfani. Yanzu in ba ma'aikatan ma za a tura minista ma zama minista a wajen. Akwai ma'aikatu da yawa wanda ba su da wani amfani, musamman ga talaka, musamman ga ƙasa gaba ɗaya ma za ga ba ta da wani amfani. Saboda haka a fara haɗa ma'aikatan da ba su da amfani. To in an zo minista, in ma ba ma'aikatan ma ba a tura minista ko wani darakta ko wani abu a wajen bai.
To su wasu sanatoci da 'yan majalisu da ake gani, shi kana ganin a mai da zauren guda ɗaya ko dai miyar ra'ayinka?
A'a, akwai dai tsare-tsaren da ya kamata a yi a wurin, amma ba a mai da su zaure ɗaya ba.
To lukura, yana ganin lokaci ya yi da za mu je ɓangaren.
Akwai tsare-tsaren da ya kamata a yi.
To masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ya fara tun a farko, kun ga yadda muka tattauna akan abin da al'amuran da suka shafi da kullum, sannan kuma mun gabatar muku da bako, shi ma mun tattauna da shi a wato zango na farko kenan a wannan shiri namu ne. Yanzu kuma a za mu dan je mu dawo. Muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu shiga ɓangaren wato kanin jaridu, yadda muke kawo muku labaran da suka shafi wato yau kenan. Sannan kuma za mu ƙara dawo da bako domin tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi yau da kullum. Za mu ci to ku dakace, muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan Nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ko.